Amma mu yanzu sai a zagi Annabi, shugabanni suna kallo, ba za su ɗauki mataki ba.
Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Yanzu an samu wani tsinanne a Gombe, ya zagi Musulunci, ya zagi Annabi, ya zagi Alkur'ani. Amma mutanen da ake yaƙin Iran da America, sorry, suka da Isra'ila, suka goyi bayan Iraq, suke wa Iraq addu'a, duk sai da aka kamo su. Jami'an tsaro sai da sai zai kamo su. Amma manzan Allah sai salama, an ci mutuncin littafinsa, an ci mutuncin addininsa, an ci mutuncin ubangijinsa, an ci mutuncinsa shi kansa, amma har yau shiru kake ji. To amma abin da muke gaya hukuma, wannan magana ba ma jin tsoron faɗata. Wannan no go area ne. Wannan wani jan layi ne da ba a crossing shi. Duk wanda ya crossing wannan gurin, muna faɗa da babban murya, wallahi tallahi idan ma gan shi, Allah sai mun kashe shi. Wannan dole za mu kashe shi, ba yadda za a yi mu ƙyale shi. Ba za mu taɓa ƙyale shi ba, ba Amerika da Isra'ila ba, ko duniya ce za ta tashi, wallahi duk wanda ya zagi manzala sallam muka yi ido biyu da shi, Allah sai mun kashe shi. Ai dabbobi ba za su fi mu hankali ba. A cikin Addurarul Kamina, Ibn Hajar ya kawo ta kissa. Wani banasare yana tashi wa'azi, yana faɗan maganganu ga Annabi sallama, wani kare ya ɗan taso daga inda yake tsare zai iyo kansa. Aka ce, "Kaga wannan karen fa, wannan abin da kake faɗa shi yasa yake so ya kake." Ce, "A ai wa'azi nake, ina ɗaga hannu, shi yasa yake ganin kamar da shi nake." Sai ci gaba. Haka karen nan ya je ya balle, ya zo ya ga da shi, ya kashe shi, kuma ya koma inda yake. To in har dabba za a taɓa manzala sallama ta zo ta yi kisa, ai mu mun fi dabba hankali, mun fi dabba tunani, mun fi dabba dama. Da haka wannan mutumin da yake a Gombe, in dai zai fito fili, wallahi sai mun kashe shi. Dole ne wannan, ba za a taɓa ƙyale shi ba. Wannan hukuncinsa ne, ba za mu tsaya wai sai wata hukuma ta yi ba. Mu ne zami in ya so bayan mun kashe shi mu ma a kashe mu, amma dai tabbas ya mutu. Makarantar kisar Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna, kafirai sun kama shi lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Kafirai suka kama shi, suka ce to za su kashe shi. Suka ce, "Za ka yadda mu sake ka, mu kamo Annabi sallama, mu ajiye shi a nan mu kashe shi?" Ya ce, "A kun ɗebo ta da zafi." Ya ce, "Ai da ku fasa kashe ni, a ce ƙaya ta soki manzala sallama, in ta soke shi kun fasa kashe ni." Ya ce, "To da wannan ƙayar ta soki manzala sallama, gwanda ku kashe ni don kan wannan ƙayar ta soke shi." Wallahi Abu Sufyan da kansa ya ce, "Wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ya ce, "Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani yana son wani kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Da haka shi sansa wajibi ne, sansa wajibi ne, ƙinsa kuma, sansa imani ne, ƙinsa kuma kafirci ne. Duk wanda ya ce, in mutum zai ce ma shi baya son Annabi, arne ne. Duk wanda ya zo ya zagi Annabi a gaban ka, shi ma arne ne. Kuma wannan bayan arnanci ma, hukuncinsa shine a kashe shi. Dole a kashe shi. Wani sai zai ce, "Ai kar ku ɗauki doka a hannunku." Eh, mu kan mu ɗauki doka a hannun, to ku kashe shi, ku hukumar ku kashe shi. Amma ba zai yi ba a zagi Annabi, ku yi shakulatin ɓangaro da wannan zagin da aka masa, ku ki ɗaukar responsibility ku. Tunda ku ba za ku iya ɗaukar responsibility ba, mun hutar da ku, mu za mu ɗaukan muku, za mu kai shi lahira. Tabbas in dai zai yawo, musulmi sai sun kai shi lahira. Musulmai ba su taɓa ƙyale shi ba. Nan no go area ne. Za ka zagi kowa mu ma dariya, za ka zagi kowa mu ɗan ɓata rai mu ƙyale ka, amma lokacin da ka zagi manzala sama, to daga nan kuma shikenan. Shi sa Malam Bello ya ba, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Bello ya ba, wani ya zagi Annabi a Sokoto, aka yi maganin sa, wai sai aka ce mahaukaci ne. Ya ce, "To ai mu ma ana zagin Annabi muke haukacewa." Ya ce shi ma muna ana zagin Annabi to mun haukace, sai mun kashe mutumin sannan sai mu dawo hayyacin mu. Muna gane ha? Daga nan da aka zagi Annabi mun haukace, ba za mu dawo cikin hayyacin mu ba sai mun samu wannan bawan Allah mun kai shi lahira. Wannan kai shi lahira shine maganin haukan mu. Muna gane ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa shine yafi kowa tausayin zuciya. Manzo Allah mai tausayi ne, kuma Allah ya fi Annabi tausayi.
Manzo Allah mai tausayi ne, shi yafi kowa tausayi a duniya, amma kuma Allah ya fi annabi tausayi. Wata rana an je yaƙi, an dawo, an kamo ribar yaƙi. Hadisin Bukhari, hadisin Umar ɗan Khattab. Sai ga wata mata tana neman jaririnta, ta kama wannan ta bashi mama, bai karɓa ba. Ta kama wannan ta bashi, har ta je kan ɗanta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, kuna ganin waccan matar da ta samu ɗanta, idan tana da iko za ta yi da ta jefa wannan ɗan nata a cikin wuta? Zai yiwu? Akwai wata uwa da za ta yadda yanzu ta ga ɗanta, ta ɗauki ɗanta jefa shi a cikin wuta, kuma tana da ikon da ba za ta jefa shi a cikin wutan nan ba? Ai ta inda za ku gane, ku ɗauko hadisin Muslim, hadisin Rabbil Gulam, da aka haƙa rami, duk masu imani suna faɗa, suna faɗawa. Wata uwa ta zo za ta faɗa, sai ta tana ɗanta a baya, da haka sai ta jawo da baya. Sai ɗanta ne ba ta courage, ya ce, "Isbiri ya ummahu fa innaki alal haqqi." Ki ya haƙuri ya mahaifiyata, faɗa wutan nan domin kina kan gaskiya. Kaga uwa ba yadda za ta jefa ɗanta a wuta. Sai manzo Allah ya ce, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha." Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala jin kansa ya fi jin kan wannan matar da ɗanta. Ma'ana kaga mu Allah yana da ikon da ba zai samu a wuta ba. To da haka duk wanda ya mutu baya shirka, tabbas Allah ba zai sa shi a wuta ba, Allah zai sa shi a aljanna insha Allah ta'ala. To wani irin cikin ɗabi'un manzo Allah sai tausayi. Za ga yana tausaya miskinai, yana tausaya wanda bai da shi, sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin tausayin manzo Allah sallama, in ya zo sallah, duk wani alaran ma yana bayan annabi sallama, domin shi manzo Allah sallama mala'ika ne yake karantar da shi. To wannan idan ya zo sallah, manzo Allah sallama iya zuwa sallah, idan ya ji a cikin mamunsa akwai mata kuma 'ya'yansu suna ɗan motsi suna kuka, manzo Allah sai sallah gajeriya dan ya tausaya wa uwar kar ɗanta ya dame ta, kuma dan ya tausaya wa yara. Amma mun yanzu limaman mu komai za su ji sai sun kai. In ya sa zai yi rubu'i a raka'a ɗaya, to sai yayi. Raka'a ta biyu ma ya ce zai rubu'i, sai yayi. Muna gane ha? Manzo Allah shine fi kowa taushi. Manzo Allah idan ya shiga gida, sallallahu alaihi wasallam, ishtagala fi mihnati ahli baitihi, kawai sai ya shagaltu da hidimar iyalinsa. Hidima yake iyalansa sallallahu alaihi wasallam, ba wai zuwa yake cikin gida kawai ya zauna ba. Amma da kan yanzu me kake matarka na hidima a gida? Me kake mata? A'a, ai na riga na yi cefane, na kawo abinci, ki je ki ji da kanki. Yaro yana kuka ba zai ɗauke shi ba. Shi sa ga ƴaƴanmu ba su da damuwa da mu, sun fi damuwa da mai da iyayensu mata, saboda ba ma tausaya yaran ma. Manzo Allah sai salama shi yafi kowa haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko hadisi ne cikin Bukhari, manzo Allah sallama ya ce ba wani abu da Allah zai ba wa bawa mafi yalwa da alkhairi sama da haƙuri. Idan Allah ya baka haƙuri, ka gama komai. Kai, manzo Allah yakan fito daga gidansa, dutse ne a ɗaure a cikinsa saboda bai ci abinci ba saboda yunwa, amma ba wanda zai sani. Amma kan sai kai rance ma ka je ka sai coke, wani ya rance je sai nama, wani ya rance je ya kaza. Ba wadatar zuci. Dan adam baya haƙuri da albin da Allah ta'ala ya bashi. Shi sa yanzu ga mutum a kasuwa an biyo shi miliyan 10, amma rigarsa ba za ta yi 10,000 ba. Manzala baya kai ƙara, baya kuka. Manzala sai salama shi yafi kowa yalwar afwa. Kalle yadda yawa kafirai a yaƙin Badar afwa. Manzala ko da shi afwa yake mutane. Shi sa yake cewa ita afuwa ba ta ƙara wa bawa komai sai dai izza. Hadisin Muslim. Afuwa ba ta ƙara mutum komai sai izza. Manzala salama to yana da afuwa. Manzala ya ce, malamai suka ce manzala ya je yaƙi, an zubar da jininsa, an cire haƙorinsa, an fasa kansa, amma daga ƙarshe manzala addu'a ya musu. Su kuma ya kalle su ya ce, "Idhabu wa antum mutlaqa." Ku tafi, an sake ku, ba ku da damuwa a nan gurin. Manzala yana da ɗabi'u masu kyau, yana da ladabi mai kyau, sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata, wannan hali na manzo Allah koya ya kamata mai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Yayin uwa, a takeice, kyakkyawar ɗabi'a tana da falala kamar haka. Zan faɗo ɗansu abubuwa 'yan kaɗan. Ta farko, hadisin da na karanta cewa mumini yakan kai matsayin mai azumi, mai tsayuwar dare saboda kyakkyawar ɗabi'arsa. Na biyu, iya daga cikin abin da ke sa Mizanin bawa ya nauyi shine wannan kyawawan ɗabi'a. Iya daga cikin abin da za ka samu in kai riko da kyakkyawar ɗabi'a, to wannan kyakkyawar ɗabi'ar, a manzala salama ya cewa duk wanda aka bashi wato taushi, tausasawa a mu'amala, to an bashi alkhairin duniya da lahira. Sadar da zumunci kuma da kyakkyawar ɗabi'a, to waɗannan su ma suna da kima, suna da daraja. Abu na gaba, muminin da ya fi kowane mumini imani shine muminin da ya fi ko duk ya fi kyakkyawar ɗabi'a. To wannan shine muminin da ya fi. To da haka lallai ya kamata ya zanto cewa ɗabi'unmu suna da kyau, ya zama ɗabi'unmu ɗabi'u ne masu kyau. Kar mu zama cewa muna ɗauko ɗabi'u waɗanda ba namu ba, ba na musulunci ba. Ka iya daga cikin kyakkyawar ɗabi'a ma shine kyakkyawar kalma. Duk lokacin da ka faɗi magana, ka faɗi mai kyau. Wa qulu lin-nasi husna, ka faɗi kan magana mai kyau. Ya inganta hadisin Bukhari da Muslim, manzala ya ce ma, ya ce wal kalimatu tayyiba sadaka. Kalma daddada, kalma mai kyau, ita ma wannan sadaka ne. Kar ka je ka gaya mutane maganganun da ga dama, ka ci mutuncin su, ka wulaƙanta su. Sannan yana cikin kyakkyawar ɗabi'a ka mai fushi idan kai, kar ka je kai fushi ka dinga yin abin da ga dama. Wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ka zama kana da kame fushinka kuma kana mutane afwa. Shi yasa ya faɗa, ya ce ai ba mai ƙarfi ba ne wanda zai kama wannan ya kare, kama wannan ya kare. A'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai wato mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar kansa a lokacin da ya fushi. In ana magana afuwa, mu kalli Sayyidina Abubakar lokacin da aka yi wa Aisha sharri, abin da ya faru tsakaninta da Safwan ibn al-Mu'attal a gurguje. Ai daga baya munafikai sun zo suna yada cewa ga Aisha can, saboda ya ɗauko ya an batta a baya, shi kuma shine mai kula da ayari, ya koma baya ya gano ta, ya gurfana mata doki ta hau, ya ɗauke ta ya tafi da ita. Kala bai ce mata ba, amma munafikai suka ce ga Aisha can mata Annabi ta yi zina. Da dai abin da ya faru cikin dogon hadisi cikin Bukhari. Da ƙarshe Allah ya saukar da bara'ata a cikin ayoyi 10 a cikin Suratul Nur. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. To a daidai wannan lokacin akwai Mistah daga cikin wanda suka yada wannan abu. Sai na Bakar shi yake kula da shi, yake ciyar da shi da komai. Daga rana ya ce ba zai ƙara bashi abinci ba, ba zai ƙara kula da shi ba. Allah maɗaukin sarki ce ma'abota falala kada su rantse cewa ba za su ba wa makusantansu da miskinai abin da Allah ya ba su ba da muhajirai. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, si afwa si rangwame. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya mu gafara ne? Sai na Bakar ya ce ina san Allah ya mun gafara. To sai ya dawo ya ci gaba da bashi. Muna gane ha? Kamar yadda na faɗa, iya da cikin kyakkyawar ɗabi'a shine kafful adha anin nas, ka kame ka daina cutar da mutane ko da bakinka ko da ayyukanka. A'a, ya zanto cewa mutane su ringa ganinka, wato kullun alkhairin ka ne zai ringa saduwa zuwa gare su, kullun alkhairin ka ne zai ringa saduwa zuwa gare su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da Abu Zar al-Ghifari, ka kame sharrinka daga mutane, fa innaha sadaqatun minka ala nafsi, sadaka ce daga gare ka kuma da kai wa kanka. Muna ganewa? Sadaka ce da gare ka da kai wa kanka. Abubuwa akan kyakkyawar ɗabi'a to yana da yawa, illa iyaka abin da zan rufe da shi shine hadisin Muslim. Hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wani lokacin a cikin addu'ar da yake yi ta buɗe sallah akwai addu'ar wahdini li ahsanil akhlaqi, ya Ubangiji ka shiryar da ni zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Saboda me? La yahdi li ahsaniha illa ant, ba mai shiryawa zuwa ga mafi kyawun ɗabi'a sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Ubangiji ka raba ni da munanan ɗabi'a, domin ba wanda yake raba mutane mummunan ɗabi'a sai kai ya Ubangiji. To wannan a taƙaice ya nuna mana cewa nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a. To wannan rashin kyakkyawar ɗabi'ar shine abin da ya jefa mu halin da muke ciki yanzu.
Wannan halin da muka shiga ba wai iya mu ba. Me za isa za ga masallaci ana faɗa da liman da 'yan kwamiti? Rashin kyakkyawar ɗabi'a ne. Da kyakkyawar ɗabi'a ba yadda za a yi faɗa da liman da 'yan kwamiti. Ai liman shugaba ne. Shi liman ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah akan masallaci. Su kuma mutane, a inda liman ya samu rauni, su kuma su mai afuwa domin malamin su ne. Amma duk masallaci sai kaji ana faɗa liman da 'yan kwamiti. Shi sa wani in ya gina masallacinsa da kansa ya ce to ba 'yan kwamiti, saboda 'yan kwamiti za su zo su masa mai su tame da hankali. A wani lokacin laifin laifin liman ne, a wani lokacin kuma laifin laifin na 'yan kwamiti ne. To haka da kyakkyawar ɗabi'a da tsoron Allah ai da an gyara. Kuma wannan shi yake tafiya har cikin mulkinmu. Yanzu ka duba halin da muke ciki a Najeriya, halin da muke ciki a Najeriya, yankinmu na arewa, kullum ne sai ka ji cewa an kashe, an kashe 50, an ɗebe 150. Wanda suke aikin nan mafiya yawansu musulmi ne. Da suna da kyakkyawar ɗabi'a, ta yaya za addinin da ya hana kai maganar wani baya nan wacce ba zai ji daɗi ba, wannan addini ne zai baka dama ka je kashe wani? Wannan addini ne zai baka dama ka je ka saci wani ka ce sai an bashi kuɗi? Amma maƙiyanmu sun hana mana sharri, mun yarda mun faɗa. Sharri na farko, ba abin da muke takama da shi sai kasuwanci, sai noma, sai kiwo. Da yawa yanzu masu fatauci sun haƙura da fatauci saboda jalin ka miliyan 5 ko 10, an kama ka an ce a kawo miliyan 50. Kaga sai an karɓe na wanka ƙarami, na wanka babba, na ƙanin babanka, na babanka. Dala muna gane ha? Duk sai kun dawo ku da kokobo kenan. To hanya ce ta tsiyata mutane a arewa. Noma, bandit in kun zo noman ba za su bakku ba. Akwai mutumin da ya ban labarin cewa a wajen Faskari sai ga mutum ya yi noma buhu 300, buhu 500, ka ya ce wani har 1000. Ya ce amma yanzu an hana. Wata rana bandit sai suka ce musu su kawo kuɗi su yi wannan noman. Bayan sun kawo kuɗi sun yi noman, abin noma ya yiwu, an samu yabanya mai kyau, sai suka zo sai ba za a girbe ba sai an biya. Aka ɗauko kuɗin aka biya, suka je suka girbe. Kafin su kwashe, bandit suka je suka ƙona shi. Kaga an ƙwace musu kuɗi, an ƙona musu kayan amfani, an kashe musu al'umma. Amma duk da wannan shugabannin Najeriya suna kallo sun yi shiru. Mu ba wani shugaba da muke gaba da shi, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, wallahi mu ba wanda muke gaba ya ci. Amma sharaɗin ka ci shine a yi mana maganin matsalar mu. In ba za a yi mana maganin matsalar mu ba, wallahi ba wanda za mu zaɓa a cikin ku. Ban damu ba in Bola Tinubu ya maimaita, amma in an gyara arewa. Ban damu ba in gwamnan Kano ko gwamnan Katsina ko gwamnan Sokoto ci, amma an gyara Kano, an gyara arewa, an raba mu da insecurity, an ƙyale mu kasuwanci, mu noma, mu kiwo, an ƙyale mu zauna lafiya. Duk wanda zai zo ya ce je ta ci, da ba mu ba layi mulki muka biyo ba. Amma in dai waɗannan abubuwan za su ci gaba, wallahi duk masallacin nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, kar ku zaɓi duk wanda kuka san bai muku maganin matsalolinku ba. Kar ku sake ku zaɓi duk wanda bai muku maganin matsalolinku ba. Ba ma gaba da su, ba ma ƙiyayya da su, amma abin da muke so shine a gyara mana mu zaɓe ku. In ba ku gyara mana ba, wallahi ba za mu zaɓe ku ba, ba za mu zaɓe ku ba. Wani sai zai ce ai waɗannan ma da su koma can gefen duk su ma irinsu ne. Mun yadda, amma su yanzu da su za mu yi gwagwarmaya mu kawar da ku in ba ku gyara ba. In kun gyara kuma, da ku za mu yi gwagwarmaya mu kawar da su. To me laifi a ciki? Mu wanda zai janye mana abubuwan nan shi muke so a cikin rayuwarmu. Malam, mace fa bayan ta fito da gurin bandit take faɗa, ‘'ya'yanta guda biyu bandit suka kama ta da su, a gabanta suke zina da waɗannan ‘'ya'yan nata, a gaban ‘'ya'yanta kuma suke zina da ita. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Amma duk wannan ba za mu yi hankali a kansa ba. Sun shiga wani gari a ƙauye a Katsina, sai suka tara a garin ana taron suna, suka ce ina jinjirin nan? Ga miyar taushe ta tafasa ta zama ready. Suka ce ina jinjirin? Sai karɓo jinjirin nan suka je suka tsoma shi a ciki. Amma duk wannan sai mu manta, duk wannan sai mu shiru. Nan tsakanin Yobe da Maiduguri yau ɗin nan mutane, wata jarida sun ce 51, waɗansu suna cewa an fi 100, wai jirgi ya faɗi. Wai shi wannan jirgin wani irin, wato shi jirgin nan ma kafuri ne shi ma kenan. To in ba kafurin jirgi ba, baka sauka a Lagos ba, a Enugu ko a Anambra ko Delta Ko Osun ko Ondo ko Onyo Oyo, duk baka je can ka faɗi ba. Amma duk da zaka faɗi, sai dai ka faɗi a Sokoto, sai dai a Zamfara, sai dai a Yobe, sai dai a Maiduguri, sai dai a Kaduna. Kullum anan kake faɗuwa, kake kashe musulmi. Anya wannan jirgin ba makiyanmu bane suke turo mana shi ya kashe mana al'umma? Anya wannan baya daga cikin waɗannan makirce-makirce ɗin na kidnapping da banditry da Boko Haram da Lakurawa da kuma wannan jirgin ta hanyoyi ne, ba hanyoyi ne na kashe mu ba? Ya kamata shugabanninmu su bincika, wajibi ne su bincika. Mu ba mu da rigima, ba mu tashin hankali, amma muna buƙatar shugaban da zai mana maganin wannan matsalolin. Ba mu da gaba da ƙiyayya da kowa. Mu abin da muke so, a ƙyale mu mai noma, a ƙyale mu mai kasuwanci, a ƙyale mu mai kiwo, a ƙyale mu rayu, shi kenan sai a zauna lafiya. Amma an hana mu noma, me za mu ci? An hana mu kiwo, me za mu riƙe a matsayin kadara? An hana mu komai fa. To wannan mummunar ɗabi'a ce da muke da ita. Ko ba baya jin cewa akwai burden da responsibility a kansa, kuma Allah zai tambaye shi. Da haka shugabannin mu sani, wallahi na gaya musu gaba da gaba, ga ni ga na gaya musu, kuma yanzu ma zan gaya musu, shine ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai ranar da Allah zai titsiye ku gaba ɗayan ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba mai kiwo ne. Shi sa hadisai guda biyu suke da tashin hankali akan shugabanni. Hadisi na farko, hadisin Bukhari da Muslim: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mai kiwo, babu wani shugaba da Allah zai bayar jagorancin al'umma ya mutu a ranar zai mutu yana ha'intar wannan abin kiwon nasa, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Wallahi in dai ha'intar mu kuke, to Allah zai haramta muku shiga aljanna. Allah ya kiyaye, ba mu muku fata da ku sauri ku gyara. Hadisi na biyu, hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, yace: ma min amiri ashratin illa jaa yawm al-qiyama. Ba wani shugaba da zai jagoranci mutane sai ya zo a ranar alkiyama maglulan, yana ɗaɗɗaure da sarƙa, ya fukkuhu adluhu aw yubiquhu jawru. Ko dai adalcin sai wanke shi ya kwance shi, ko kuma wallahi zaluncin sai halakar da shi. To muku muna muku nasiha da wannan hadisi. Kila na ce hadisi na biyu, hadisi na uku, manzo Allah ya addu'a, ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'ummar tawa ya sauƙaƙa mata, ya Ubangiji Allah ka sauƙaƙa masa. Duk wanda ku ya jibinci al'amarin wannan al'ummar tawa ya tsananta mata, ya Ubangiji Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk shugaban da yake nufin tausasawa a gare mu, Allah ka tausasa masa. Duk shugaban da yake neman tausasa a gare mu, ya Ubangiji Allah ka tausasa masa. Duk shugaban da ya tsananta mana, ya Ubangiji ka tsananta masa, ka tsananta masa a rayuwarsa, ka tsananta masa a zabensa, ka tsananta masa a siyasarsa, ka tsananta masa a komai nasa na rayuwa. Dan ba zai yi ba kawai ƙasar mu ce, amma mun zama bayi a ciki, mun zama bayi. Kuma wannan manyan arewa, na ce manyan arewa, gwamnonin arewa, yanzu abun kunya, kalli gwamnoni, ko kowane gwamna sai nan da jika sai ya tafi gurin Bola Tinubu ya bashi mulki. Kowane gwamna sai nan da janta ya can gurin a bashi mulki. Dala Tinubu yana bada mulki? Wa yake bada mulki? Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake bayar da mulki. Da yawa daga cikin gwamnonin nan, lokacin da suka zama gwamnoni fa, wani wallahi ko kansila bai da shi. Haka Allah ya je mai da shi ya zama gwamna, dan Allah ya tabbatar da cewa shi yake ba da mulki. Amma sun tattara sun koma gurin Bola Tinubu. Har wani daga cikin gwamnonin ma yana faɗa, wai yana cewa wai bai yana mamaki a ce jam'iyyar da take da gwamnoni 31 wai a tunanin cewa za ta faɗi. Da Allah wannan ya bar Allah ko bai bar Allah ba? Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ya zama gwamna, waye shi? Bai da kuɗi, bai da kadara, bai da komai sai Allah. Allah ya bashi mulki ko bai bashi mulki ba? Lokacin da ya zo zai maimaita a 2007, ba makircin da ba a yi masa ba, amma saboda Allah shine kulillahumma, ya ce Shekarau sai ka maimaita, sai da ya maimaita. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin da zai dawo a 2011 a Kano, bai da komai, DNPP ce, Amma da Allah ya ce zai dawo, ya dawo a 2011 ko bai dawo a 2011 ba? Yana 2011. To wannan shi ya kamata mu ringa sawa a rai. Wallahi idan Allah ya ce Bola Ahmad Tinubu ba zai maimaita ba, na rantse da Allah, duk duniya kai da mutane da aljanu da mala'iku in za su haɗa a sayar ɗin Tinubu ce dole sai ya yi, kuma Allah ya ce ba zai ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. In duk halittun Allah za su dage su ce Tinubu za a yi, wallahi in Allah ya ce ba zai ba, wallahi ba za a yi ba. Saboda ikon yana hannunsa, ƙarfin yana hannunsa. Ko wani abu kaga wani ya je ya yi, Allah ya yi amfani ne da shi don ya je ya yi. To balle ma ka san baya da zai Allah ya ce ba zai yi ba. Kaga mala'iku ma in dai Allah ya ce ba za su yi, mala'iku ma za su ce ba zai ba, saboda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Sannan kuma duk bayin Allah na gari za su ce ba zai yi ba. Da haka kullum mu ringa addu'a. Mu addu'an mu shine, ya Ubangiji Allah, duk shugaban da zai gyara mana security, ya gyara mana noma, ya gyara mana kasuwanci, ya gyara mana dukkan matsalolinmu, kowaye shi, ya Ubangiji ka bashi mulkin Najeriya. Allah, duk ubangijin duk bawan da duk mai mulkin da zai sakaci wajen rayukanmu da nomanmu da kasuwancinmu da zaman lafiyarmu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.